Muna magana akan tafakkur, wato kenan tunani dangane da Allah subhanahu wa ta'ala da wato kenan hadafin halitta da abubuwan da suka shafi wannan. Mun kai fakra ta ƙarshe inda yake cewa ala ayi hal, to ala kulli hal fad'u rabbaka da ajzin wa tadarru, ka roki Ubangijinka wato kenan da gajiyawa da kuma kaskantar da kai, an yi ainaka ala ada'i wajibatik, akan ya taimake ka a wurin wato kenan biyan wajibobin da suke a kanka, allati yanbaghi an takuna asasal ilaqa fi ma bainaka wa bainahu ta'ala, wanda yake wayannan wajibobi din su ne ya kamata su zama wato kenan asasin dangantaka tsakaninka da Allah azza wa jal. Wato ala kulli hal ka roki Allah subhanahu wa ta'ala da kaskantar da kai da wato kuma da jid da gaske akan cewa kai kana neman Allah subhanahu wa ta'ala din ne, kuma kana so ya taimake ka ne wato kenan akan bin hanyar shi. Ka roƙe shi Allah azza wa jalla akan ya taimake ka wurin ba da farillai, duk abin da yake wajibi akan ka ya zama yayi, wanda yake wannan abubuwan da ya wajabta maka din yin su din shine asasin, shi ya kamata ya zama asasin dangantakanka da Allah subhanahu wataala. Dan ba a zuwa kusa da Allah subhanahu wataala da wani abu wanda yake yafi abin da ya farlanta a kanka. So ka roƙe shi Allah azza wa jalla akan ya taimake ka wurin yin wannan wato ba da wajibai wanda yake su ne asasin dangantakanka da shi Allah din. Wal ma'mul, to abin fata, abin da ake fata idan ka yi haka shine an yahdiyaka hada tafkir, shine wannan tunanin tuntuntuni wanda kake yi da tadabbur akan hanyoyin Allah madaukakin sarki din. Abin da ake fata shine ya shiryar da kai al-munba'ith an niyyati mujahadatin nafs wan nafs al-ammara, wato kenan wannan tafkir da tafakkur din wanda yake in ya bubbugo daga niyya kyakkyawa, niyyan mujahada din, wato ke yakan zuciyanka da yakan zuciya wanda take mai umarni da aikata munanan ayyuka. In ya zama wannan tunani din akan Allah kana yin shi da wannan hadafin ne, da wannan niyya din ne na wato kenan mujahada din nafs, to ana fatan ya kai ka ila tariqin akhar, ana fata ya ja kai ka zuwa wata hanya daban ba hanyar da kake a yanzu ba. Yawancin mutane, wato abin da nake nace ba a hanyar da kake a yanzu ba ta sabon Allah, wato nake nufi yawancin mutane su sukan ɗauka akan cewa su tsaf ne, ya wato kenan ba su da miskila tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala. Ya kasance idan mutum ya je wurin malaman tarbiyya da akhlaq, ka zo ka ce mashi Allah gafarta mala, yanzu na zo ka shiryar da ni, ina son shiriya, ina son a ɗora ni akan hanya zuwa ga Allah, ina so in gane ina ake biya je wurin Allah. Zai ce maka to tuba. Ka ce in tuba daga me? Ya ce ka tuba daga rayuwar da kai tun da ka faro har zuwa yanzu da ka zo nan kana neman shiriya. An lura, saboda abin da suke ce ma at-takhliya qabla at-tahliya ko at-takhliya thumma at-tahliya, wato sai ka wofintar da nafs ɗinka tukuna daga duk abin da yake ba Allah ba, sannan sai ka sa mata adon duk abin da yake shine Allah. Saboda bayan za ka zo ka sa ado akan Dauda, kamar yanzu misali jiki ga mutum ya fada cikin shadda, dole ka tsamo shi daga cikin shadda din, sai ya sa kuma shadda, rigar shadda. An lura, to me kenan yayi? To at-tahliya qabla at-tahliya, wato kenan tsarki kafin ado. To idan kai haka, ana fata in kai wannan tunani din da wannan kyakkyawan niyya din, abin da ake fata shine sai wannan din ya shiryar da kai zuwa ga wata hanya daban sabanin wadda kake a kai a yanzu mummuna. Wa yuwaffiqaka lirraqi ila manzilatin ukhra min manazilil mujahada. Sannan abun fata shine sai wannan ya zama ya sa maka muwafaka, wato na samun ɗaukaka da ci gaba zuwa wani masauki daga cikin masaukan mujahada dan. Wannan shine abin da ake fata, cewa yanzu ka komo zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka ce Allah ina neman ka, ka nuna man kanka, kuma ya zama da gaske kake yi, kana so ka yaki nafsin ka ne. To in ya zama da irin wannan tunanin da wannan tafkir din ka zo wurin Allah subhanahu wataala, to zai zama abin da ake fata insha Allah, saboda Allah madaukakin sarki shi baya rowa. Kamar yadda muka ce, idan mahalli din yana da kabiliya, ya cancanta, Ya samu rahama Allah madaukakin sarki. To shi Allah din yana sako da rahama din shi akan mahalli din saboda baya rowa. Yana cewa in min shay'in illa indana khaza'inu, ba wani abu face cewa mu muna taskokin wannan abu din, ba ma jin tsoron wato kenan abin nan kayan mu su kare. Ma indakum yanfad, abin da yake wurin ku shine yake karewa, wa ma inda Allah baq, amma abin da yake wurin Allah madaukakin sarki shi yana wanzuwa ne. Shi Allah duk lokacin da wato kenan ya baka, to ba da din yana kuma sa abin da yake wurin shi ma ya karu ne ba ya ragu ba. Yana cewa fa innahu, daga cikin addu'o'in da ake a cikin watan Rajab bayan kowace sallah ta farilla, akwai yana cewa fa innahu ghairu manqusin ma atait, ko ba haka ban ba lura ba? Yana cewa ya man yu'ti man sa'ala, ya man yu'ti man lam yas'alhu wa man lam ya'rifhu tahannunan minhu wa rahmatan, ko ba lura ba? Ya wanda yake ba wanda ya roke shi, ya wanda yake ba wanda ma bai roke shi ba, bai ma san shi ba sam, har wanda bai san Allah ba Allah yana bashi saboda tahannun da rahama daga wurin Allah subhanahu wataala din. Yana cewa a'tini bi mas'alati iyyaka jami'a khairid dunya wa jami'a khairil akhirah, ko wasrif anni bi mas'alati iyyaka jami'a sharrid dunya wa sharril akhirah fa innahu ghairu manqusin ma a'tait wa zidni min fadlika ya karim. Ko ba lura ba akan cewa abin da ka ba da din shi ba yana tawayewa ba ne ya kai Allah subhanahu wataala. An lura, saboda haka shi matukan mahallin na da kabiliya, to Allah shi kuma zai sako da rahama din shi, saboda wa in min shay'in illa indana khaza'inu, kamar yadda muka ce babu wani abu face cewa muna da taskokin shi wannan abu din ne. So inda gaske kake yi ka zo wurin Allah subhanahu wataala kana nema, to yana cewa ujibu da'wata da'i idza da'an, lalle ni ina amsa roƙon mai roƙo, ina amsa kiran mai kira in hadda gaske, idza da'an, in hadda gaske ne ya kira, in khalisan li wajhillah, ka zo ka roki Allah subhanahu wataala kuma ya ga gaskiyar niyya tare da kai, to Allah madaukakin sarki zai maka wannan abin da ka buƙata daga wurin shi. Ya zo a hadis akan cewa law ariftumullaha haqqa ma'rifatihi lazalat bi du'aikumul jibal, da a ce kun san Allah yanda ya kamata ku san shi Allah subhanahu wataala din, da duwatsu sun gushe a sakamakon addu'o'inku. Wato addu'an kuna da wannan ƙarfin da zake tana iya gusar da tsauni da sharadin ma'arifa. Da a ce kun san Allah yanda ya kamata ku san shi, hakikanin sanin Allah da kun san shi, da komai kuna iya yi, wato abin da yake nufi kenan. So idan mahalli na da kabiliya, Allah zai sa rahama din shi din. So abin da ake buƙata daga gare ka shine kai wannan, kai makanka, kai magana tsakaninka da kai, tsakaninka wato kenan da Allah subhanahu wataala, ka komo zuwa gare shi, ka duk abin da Allah ɗaukin sarki ya fallanta maka neme shi ya taimake ka akan yin wannan. To abin fata a in kai haka da wannan tafkir din da niyya kyakkyawa, to shine wato kenan abin fata ita shine ya zama Allah subhanahu wataala wannan abin ya saka ka tafi zuwa ga wata hanya daban sabanin wanda kake akai a yanzu, sannan kuma ka samu tawfik zuwa ga wuce wannan marhala nan zuwa ga wata marhala daban insha Allah daga cikin marhaloli na mujahadatun nafs. Wannan shine cikon abin da muka tsaya akai wato kenan mako mai da ya wuce. Yanzu za mu shiga cikin wani fasali daban, faslun fil azm, fasali wato kenan akan azama, abin da Bahaushe shi ma da kanshi ana kiran shi azama ne, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa idza azamta fatawakkal ala Allah, idan ka yi azama, wannan ya ke ƙwarai da gaske tunda shi ma Bahaushe azama ya kira shi. Saboda haka aka ce azama, abin nan zihin din Bahaushe wato kenan abin nan kwakwalon Bahaushe za ta iya fahimta me ake nufi da azama din, tunda ba sai an yi wasu tarjama ba. Idan kamar yadda Allah ke cewa idan kai azama to kai tawakkali, shi ma yana ce mishi tawakkali, alhamdulillah. Idan kai azama to kai tawakkali akan Allah subhanahu wataala. To menene ma'anar ita wannan azama din? Wa hunaka maqamun akhar, akwai wani makami, akwai wani matsayi daban kuma yuwajihuhu al-insanu al-mujahid ba'da at-tafakkur, wanda dan adam wanda yake Mujahid na yin mujahada din nafs din shi yake buƙata, wato yake fuskanta bayan ya gama tafakkur. Yanzu ka gama komai da komai, ka gama tunaninka, ka roki Allah azza wa jalla kai nuna maka hanyar gaskiya, nuna maka, an gama kenan. Kana bukatan kuma azama akan ka bi ita hanyar da ka gane nan yanzu. Mujarradin ka gane hanya wannan bai isa ba, saboda da yawa daga cikin mutane sun bijire ma Allah alhalin kuma sun fahimci Allah subhanahu wataala din. Yana cewa wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum, sun yi jayayya da wa'annan aqaid din alhalin zukatan sun yi yaqini, suna sun sakankance akan cewa abubuwa din gaskiya ne. An lura kuma yana cewa watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan wa kana min al-ghawin. Ka karanta masu labarin wannan, wato ka karanta ma banu Isra'il, an lura, Yahudawan da suke bijirarru kangararru wanda suke masu butulci da yi ma Allah subhanahu wata'ala tawaye. Sai Allah subhanahu wata'ala ce a karanta musu labarin wannan mutumin da muka bashi ayoyin mu, wato Bal'am dan Ba'ura, Wanda yake Allah subhanahu wataala ya bashi karamomi da wato kenan ilmomi na hakika da irfan, wanda ana cewa har Allah madaukakin sarki ya bashi ismul azam. Saboda haka ya san abubuwa akan hakika, amma sai ya sance daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala din, ya zama a sakamakon haka sai shaidan ya bi shi, ya kasance cikin halakakku. Allah yana cewa walau shi'na la rafa'nahu biha, da mun so da mun ɗaukaka shi da wa'annan wato kenan ayoyin da muka bashi. Wato a ce kenan mujarradin ka samu ayoyi na Allah madaukakin sarki ba sai wannan bai sai sa ka ɗaukaka ba, dole sai Allah subhanahu wataala ya ga dama. Shi kuma Allah subhanahu wataala yana ganin dama ya ɗaukaka ka da wannan karama da ya baka ne a lokacin da ka bi shi. In Allah madaukakin sarki ya baka ita wannan karama din, ya baka wannan kyauta din, sai ya zama kai mashi shukur akan ni'ima din shi, ka gode mashi akan ni'iman da ya baka a lokacin, to sai ya ga dama ya ɗaukaka ka a sakamakon wannan ni'imomi da ya baka. Amma in ya baka ni'imomi sai ya zama cewa ka kifa gode mashi, to wayannan ni'imomin ba sai su ɗaukaka ka su kai ka wurin Allah subhanahu wataala ba, dole sai da shukur da tawfik. Walau shi ina da mun so, da mun ga dama, la rafa'nahu biha, da mun ɗaukaka shi da su, walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a. Amma abin da ya samu shi mutumin shine cewa sai ya nani da ƙasa, ya iltisaki da ƙasa, ya dawama a cikin ƙasa. Ko ba lura ba, ya ke ruhin shi, sai bi jikin shi, sai ya iltisaki da ƙasa, wattaba'a hawahu, ya bi san ran shi. Abin da yake nufi shine walau shi ina la rafa'nahu biha walakin lam nasha li'annahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawa. Abin da yake nufi shine amma mun ki so haka din, ko ba lura ba. Abin da Allah ta'ala yake nufi kenan a tafsirin aya nan, da mun so da mun ɗaukaka shi da ayoyin, amma sai muka ƙi mu so. Ko ba lura ba, me yasa Allah subhanahu wataala yake so? Saboda akhlada ila al-ard, saboda ya dawwama a cikin ƙasa, yake tashi, isaqala ila al-ard, wato sai ya nauye a cikin ƙasa, wa taba a bi son zuciyar shi. Fa masaluhu ka masalil kalb, saboda haka kwatankwacin irin wannan mutumin shine kwatankwacin kare, in tahmil alaihi yalhas, ko kai ɗauki akan shi zai lallaga, aw tatrukhu yalhas, ko ka rabu da shi duk ɗaya abu. Wato ɗabi'an kare ita ce ne lallaga. Wannan shine wajhu tashbih, wato ɗabi'an shi irin wannan mutumin da Allah kakin sarki ba shi ayin shi tsance, ɗabi'an shi ita ce wannan butulci din. Saboda haka sai ya zama kwatankwacin kare, wato ko ka bashi karamomi ko kada ka bashi karamomi, wannan abin da yake akai shi zai ci gaba akan shi. So tunani da fahim da gane hanyar gaskiya, wannan bai ishe mutum ba, ko ba lura ba. Kamar wannan Balam dan Ba'ura din, saboda Allah madaukakin sarki ya bashi karama, ya sa ya hukunta akan ismul azam, wannan bai kai shi zuwa ga Allah madaukakin sarki ba, saboda bai shukur ba kan ni'ima dan Allah madaukakin sarki, sai Allah ya bar shi a inda yake. Ba ma kawai Allah madaukakin sarki ya bar shi akan inda yake ba, sai ya zama cewa shaytan ya sa shi a gaba, shi yana bin shaytan, fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi. Wato kenan ba wai shaytan ne a gaba shi yana bin shaytan ba, shi ne a gaba shaytan na bin shi. Wato bayan da shi duran da ya juyo, shaytan zai ce mashi inda kake da ganin nan ne. Ba wai shaytan ne ke gaba yana bin shi wata rana wato kenan ya tsaya shaytan ya ci gaba ba, a'a, shi ne a gaba, shaytan na mishi na ƙara ingiza shi. Allah zalika masalul ladina kazzabu bi ayatina faqsusil Qasas la'allahum yatafakkarun. Ko ba lura ba. So banda wannan yana cewa wa hunaka maqamun akhar, akwai wani matsayi daban kuma yuwajihuhu al-insanu al-mujahid, wanda dan adam mai jihadin nafs yake fuskanta ba'da tafakkur, bayan ya gama tafakkur. Akwai wani abu gaba ko ba an gama kenan ba. Bayan ka gama tunani din, ka gano Allah madaukakin sarki, ka gano ya kamata ka bi shi, ka yi mashi addu'a, kai nuna maka hanya, sai nuna maka hanya din. To yanzu kuma bin hanyar naka ne, ba na Allah subhanahu wataala ba. Wato kuma kafin ka bi hanya din kana buƙatar azama. Wa huwa maqamul azm, wannan shine wato kenan matsayin azama. Wa hadha huwa ghairul irada, azama ba ita ce abin da ake ce mai irada ba, wanda za a yi magana akan ta nan gaba nan gaba. Allati adda ash-shaykh ar-ra'is fil isharat ula darajat al-arifin, wanda shaykh ar-ra'is ya sa irada ta wato a lokacin da yake kididdiga makamomi, wato darajoji na arifin, sai ya sa irada ita ce makam na farko. An lura, wato sai lokacin da ka zama kana da irada, to a lokacin ka hau mataki na farko, daga nan zaka fara tafiya. To wannan irada din da ta wanda Sheikh Rais ke magana akai ba ita ce azama mu kuma da muke so yi magana a nan ba, sun yi kama amma babu ɗaya ba ne. Zai bayani me yake nufi da azama a nan. Yaqulu ahadu mashayikhina atala Allahu amara, ɗaya daga cikin malamanmu, inji Imam, malamin Imam, ɗaya daga cikin malamanmu, Allah ya ƙara rayuwar shi. Wannan akwai alama akan cewa lokacin yana da rai Imam yake nakalto shi, tunda ya ce Allah madaukakin sarki ya tsawaita mashi rai, wato yana nufin kenan har a lokacin yana cikin duniya. Shi wannan malamin Imam din yana cewa ɗaya daga cikin malamanmu Allah ya tsawaita mashi rai, yana cewa innal azma huwa jawharul insaniya. Hakika azama wannan ita ce hakikanin jauhar ɗin mutuntaka. In kana so ka gane mutum, to ka gane yana da azama ko baya da azama, ko ba lura ba. Wato halitta minus halitta a cire mata azama, ma'anan shi shine ba mutum ba. An lura yi duk halittar da bata da azama to ba sunanta ba ta da insaniya aslan, inji wannan arif din. Innal azma huwa jawharul insaniya. Azama ita ce wato kenan jauharin mutuntaka da dan adamtaka. Wa ma'yaru mizatil insan, ita ce kuma wato kenan ma'auni ta tantance dan adam da ba dan adam ba, mutum da ba mutum ba. Wa anna ikhtilafa darajatil insan bi ikhtilafi darajati azma. Sannan bambance bambance wanda ake samu a wurin darajojin dan adam, kaga wannan dan adam din ya fi wannan daraja, wannan ya fi wannan kamala, wannan ya fi wannan kaza. To a sakamakon bambance bambance da ake samu ne a azama din shi dan adam din. An lura bambancin da ke tsakanin azama din wannan da azama din wannan shine yake bambanta kuma tsakanin daraja din wannan da kamala din wannan. Wal azmu alladhi yatanasabu wa hadha al maqam. To me wannan azama din da muke magana akai? Azaman da take ta dace da marhala din wannan littafin da muke magana akan shi, ko ba lura ba? Wato daidai gwargwadon wannan mustawa din da muke yin magana, to azama a wannan mustawa din ita ce me? Huwa an yuwaqqina al-insanu nafsahu ala tarkil ma'asi wa ada'il wajibat. Shine dan adam ya waqqana kanshi, wato ya saba ma kanshi, ya dora kanshi, ya dawamar da kanshi akan barin sabon Allah subhanahu wata'ala da yin abubuwan da Allah madaukakin sarki wato kenan ya ta mashi. Wannan shi ake ce ma taqwa da adala. An lura, mutum ya dora ma kanshi kuma ya saba akan haka har ya zama mashi ɗabi'a da ada da al'ada akan cewa duk abin da yake haramun ne to ya bar wannan, baya yi, ya ɗora ma kanshi wannan saboda yana buƙatar azama. Ko ba abin nan, asasin kowane sabo shine jahilci, jahilcin wanda kake saba mawa da kuma jahilcin natija, wato sakamakon wannan sabon da kake yi, saboda ba a ganin shi a cikin duniya, ba a ganin natija nan. Ka gani abin da ake ce ma duk mutumin da yake ya san ƙarshen abu, za a ga yadda yake mu'amala da wannan abu din ta bambanta da mutumin da shi bai san ƙarshen shi wannan abun ba. Yanzu da a ce za a kawo mutum sunmu, za a kawo mutum wato kenan abin da ake ce mai sammu ko menene abin da ake ce mashi guba, a kawo mutum guba kuma yana da yaƙini akan cewa wannan abin guba ne, shikenan sai aka ce mashi sha, ba tare da an tilasta mashi ba fa. Aka ce in ka ga dama ka sha, in ka ga dama kada ka sha, ko kuma mun haramta, mun wajabta maka ka sha wannan, ko kuma mun haramta maka ka sha. Amma a nan take ba za a yi mashi ba akan in ya sha ba. Kuna ganin cewa zai sha? Mustahil ya sha. Ba zai sha ba saboda me? Saboda ya san tasirin wannan guba din, ya san yana sha yanzu yanzu nan zai mutu. Saboda haka baya bukatan dan sanda kafin ya zama bai sha wannan guba din ba, saboda yana da yaƙini akan sakamakon shan guba. To amma shan giya fa, wanda yake Allah subhanahu wataala ya haramta a sha, baya ganin sakamakon wato kenan azaban da Allah subhanahu wataala ya tanadi ma wanda ya sha giya a cikin duniyar nan, baya gani. Zina kazalik, baya ganin wannan sakamakon. Shi yasa lokacin da mutum wanda yake irin jahili irin wannan, wanda yake wato kenan bai san natija din ayyukan da yake aikatawa ba, alal hakika lokacin da yake aikata aiki din ma shi zai ga kamar yana jin daɗi ne, zai ga kamar wato kenan akwai yana da wayo da hazaka, ya iya yaudarar mutane, ya iya sitirce laifukan da yake daga mutane da abin da ya kama da wannan. Wani lokaci a fili ma zai iya yi saboda yana ganin wato kenan jin daɗi yake yi, kamar zalunta mutane da cinye musu kuɗaɗe da abin da ya kama da haka. Kaga Allah ta'ala yana cewa cikin Alkur'ani, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, me yake cewa? Innama ya'kuluna fi butunihim naran. Ko ba lura ba? Gashi mutane sun ƙara sa ayan sai launa sayiran sayira. Ko ba lura ba? Wayanda suke cin dukiyoyin marayu akan zalunci, wato akan su marayun ba su suka ba su ba da kawukansu da ganin damansu, sun kwata ne suka danne suna ci. Hakika ya kawo taki, hakika waɗannan waɗanda suke cin dukiyoyin marayu akan zalunci, sai kawo harafi na hasar ko ƙasar, ya ce innama, abin sani kawai, Abinda kawai suke shine me? Ya'kuluna fi butunihim naran, suna cin wuta ne a cikin cikin su. Wannan dukiyar da suka ɗauka ta yatim, ta mayaya, lokacin da suka ɗauke ta suka sa ta a baki, to tana shiga cikin bakin nasu tana juyawa ta zama wuta ne hakikatan, ta shiga cikin cikin sa a matsayin wuta. Amma ba su jin zafi, ko suna ji? Ba su jin zafin wuta aslan, sannan ba su ganin abin ya koma wuta ko abin da ya kama da wannan. Su abin da suke gani shine sa jin daɗi ne ma, sun iya wayo, sun iya zalunci, sun iya hila da dabara da abin da ya kama da haka. Amma ga abin da Allah subhanahu wataala yake faɗi akan cewa ƙarshen ba yanzu yanzu abin da suke ci din suna cin wuta ne, innama ya'kuluna fi butunihim naran. Abin sani kawai shine suna cin wuta ne a cikin cikin su, a cikin cikunan su, amma ba sani ba. Saboda haka za ka ga suna ci gaba da yi da abin da ya kama da wannan. So abin da ake ce ma azama shine ka wattana kanka, dan adam ya wattana kanshi, wato ya dora kanshi, ya saba ma kanshi akan wato kenan kin irtikabin duk abin da Allah madaukakin sarki ya hana, wato kenan guje ma abubuwan da Allah madaukakin sarki ya hana, guje ma laifi, da kuma wato kenan yin abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta. Wannan shine abu na farko, ya zama ka hana kanka aikata sabo, sannan ka tilasta kanka akan aikata ta'a. Wannan shi ake ce ma azama, an lura. Wa yattakhidha qararan, kuma ya ɗauki abin da ake ce ma resolution, abin da ake ce ma resolution, wato ya ɗauki qarar, wato kenan ya yanke ma kanshi da zalik akan aka cewa yanzu daga yau, ba daga an jima ko gobe ba, ka ce daga yanzu to duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana ba zan ƙara aikata ba, ko menene wannan abin. Da wahala ba, da wahala, amma ka ɗora ma kanka wannan. Sannan ka ce daga yanzu duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta a kaina zan ga na kawo shi, wannan abin da yake wajib. Yin wayannan abubuwa din, in mutum ya gwada, in har mutum ya gwada, zai ga kyakkyawan tasiri a cikin wato ganin rayuwar shi. Zan yi baku misali guda ɗaya. Akwai wata rana wasu manya-manya malamai suna tafiya haka a cikin wani lungu a wani gari fa, a lungu suna tafiya a unguwa, sai wani jariri ya faɗo daga gidan sama. Jariri, yaro ɗan ƙarami, sai ya faɗo daga gidan sama cikin iska yana so ya sauko ƙasa. To akwai wani ɗan garuwa a gaban su malaman, to ina manya-manya malamai da raunin sun sa, to akwai ɗan garuwa a gaban su. Sai ya ce Allah ka riƙe wannan jaririn kada ya faɗo. Sai kawai jaririn sai ya tsaya a cikin iska. Shi ɗan garuwa ne ba, wa'annan manya-manya malamai ne suna tafiya lungu. To sai abin ya ba su mamaki, sai suka tafi suka ce mashi menene, me yasa, ka gaya mana menene ka aikata ma Allah subhanahu wata'ala har yasa ya zama cewa da kai gaya mashi wannan maganar sai ya karɓa. Saboda sun ji abin da ya faɗi, ya faɗi ne da kowa ya ji. Yace Allah ka riƙe wannan jaririn, sai kuma sai Allah ya riƙe shi, sai ya tsaya cikin iska ya faɗo ba. Suka ce mashi me kai wa Allah subhanahu wata'ala? Sai ce ba wani abu. Shi kai abin da ya ce ni abin da kawai na sani shine ban taɓa saba ma Allah subhanahu wata'ala, ban taɓa yin wani abu sunan shi sabo ba. Shikenan. Shikenan kawai abin da bai taɓa yin sabo ba. Shi baya alfahari da yawan ibada, baya alfahari da yawan sani, baya alfahari da komi. Abin da kawai ya sani shine ya riƙe makanshi akan wannan, akan cewa duk abin da Allah ya hana to shi kwa dora makanshi cewa ba zai yi ba, ko bai taɓa yin ba. To shine ya zama ya fito mashi da wannan tasiri nan. Ba ya yi dan saboda ya samu wannan tasirin ba ne, shi ya yi dan Allah subhanahu wataala ne. Amma sai Allah madaukakin sarki sai ya ga gaskiyan niyyan shi, sai Allah madaukakin sarki ya bashi wannan karamomi nan, ko ba lura ba. To yana da tasiri babba. Mutum wato kenan ya ɗauki karara akan wannan cewa daga yau ba zan ƙara saba ma Allah subhanahu wataala ba. Yana da wahala kamar yadda na ce, in kai wani lokaci kila za a ga kaman ka fara ka manta abin da ka saba yi, za a ga lokacin kila yanzu ka zo kana so ka fara shi, to kana tunawa maza maza sai ka yanke. Shine ma'ana azama din dama, maza maza sai ya zama sai ka dace wannan abin kawai. Sannan duk abin da yake wajibi ne da wannan abin ya zo ka yanke komai ka zo ka fara shi. Ka zo kana so ka zama bawan Allah subhanahu wataala wanda yake baya wasa da al'amarin Allah ta'ala. To wannan shine ake cewa azama din. Wa tadaraka ma fatahu fi ayyami hayati, sannan kuma mutum ya ɗauka ma kanshi ya azama akan cewa duk abin da ya kubuce mashi wanda ya sakaci da shi a lokacin a cikin rayuwar shi, to duk da baki ɗaya zai rama ya dawo da shi yayi. Daga yau ba zai ƙara sa'a ma Allah ba, daga yau duk abin da Allah madaukakin sarki zai kama shi zai yi. Sannan kuma duk abin da ya tuna akan cewa ya wuce mashi, to ya yi azama akan cewa zai kawo shi, zai zo ya rama shi duk komi da komi. Ya zama zai je wurin Allah subhanahu wataala salim, illa man ata Allah bi qalbin salim yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim.
Ran da wato kenan dukiya ko ya ba su da amfani a wurin Allah subhanahu wataala, sai wanda ya je wurin Allah madaukin sarki da zuciya salim salim kubutata. Zuciya a larabci ba haushi, wai ba haushi namiji ce yasa yake salim, mu ma wurin mu mace ce zuciya sai mu ce kubutata. Wato kenan ya dora maka shi akan wannan cewa yana so ya je samu Allah madaukin sarki clean, tsarkakakke, cewa daga yau duk abin da Allah madaukin sarki, wato tunda ya tafakkur, an lura ɗaya bayan ɗaya, tunda ya tafakkur ya gane akan cewa yanzu ya kamata ya zama bawan Allah, to sai ya ɗauka maka shi wannan resolution din cewa to daga yau tunda na gane haka ne, duk abin da ya na bari da zan biya Allah subhanahu wataala hakin shi, ina so in yi sulhu da Allah. Sannan duk abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta man zan tabbatar da cewa na yi shi, ko ba abin da zai iya hana ni. Kuma duk abin da Allah madaukakin sarki ya haramta man ya ce laifi ne wannan, ba zan yi shi ba shi kuma. Wa tadaraka ma fatahu fi ayyami hayati, wa bittali a sakamakon haka yas'a ala an yaj'ala min zahirihi insanan aqilan wa shar'iyyan. To a sakamakon haka sai ya sa'ayi, wato ya gwagwarmaya, ya mujahada, ya yi ƙoƙari akan ya mai da zahirin shi, wato duk wanda ya gan shi a mutum ya fahimta akan cewa mu bayin tunaninmu ne, ko mutum ya ki kuma ko ya so haka ne, ko ba lura ba, mu bayin afkar ɗinmu ne, duk abin da yake cikin ƙwalonmu shine yake fazake yake samun fassara a gaban mu a waje. Wannan kuma ko mutum ya ki ko ya so, shi yasa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man asgha ila mutakallimin faqad abada. Duk wanda ya saurari mai magana ko ila nafiqin, kamar yadda zuwa hadisin ko ya zo, duk wanda ya saurari mai magana, wani mai magana, to tabbas ya bauta ma wannan mai magana din. Saboda in ya canza mashi tunanin shi, to da suluk din shi haka zai bayyana, ko ba lura ba. Duk wanda ya saurari mai magana yana jin shi yana faɗi mashi magana, to hakika ya bauta mashi. Fa in kana nafiqan anillah faqad abada Allah. So in ya zama cewa shi wani mai magana din yana magana a madadin Allah subhanahu wata'ala ne, to hakika ya bauta ma Allah shi wannan mai sauraron. Saboda it means kenan suluk din shi zai koma munsajim da wannan afkar din da wannan mutum yake faɗi. Wa in kana nafiqan an shaytan faqad abada shaytan. In kuma ya kasance yana magana a madadin shaytan ne, to hakika ya bauta ma shaytan. An lura ko? Tunani yana da irin wannan wato kenan hadari nan. So abin da ya kamata shine a sakamakon wannan tafakkur nashi da tunanin nashi da yayi, sai ya ɗauki wannan qarar din ya dora ma kanshi akan cewa yana so ya maida jikin shi, ya maida zahirin shi an gan shi ya zama zahiri na shari'a da hankali, mantiki shar'i, aqli shar'i, ko ba lura ba, cewa wanda ya gan shi a waje da wannan bawan Allah ne yana bin Allah, wannan bawan Allah ne baya sa'a ma Allah subhanahu wataala, ya zama wannan yayi na so har ya fito a gaban ka an gansu a haka. Wa bittali a sakamakon haka yas'a sai ya zama ya ƙoƙari ala an yaji ala min zahirihi, ya maida wato kenan ya ƙoƙari har ya maida zahirin jikin shi ya zama insanan dan adam aqila mai hankali wa shar'iyyan mai bin shari'a. Bihais ta yadda bihais yahkumu ash-shar'u wal aql hasba adh-dhahir bi anna hadha shakhsu insanun. Kuma lura ba ta yadda yake cewa da hankali da shari'a za su yi hukunci a sakamakon abin da suke gani na zahiri daga wannan shakhs din, ban zan bayyana shakhs ba, daga wannan wato kenan jiki din, akan cewa wannan jikin mu a iyaka abin da muka bayyana mana a zahiri, wato a shari'a da hankali su badaga, ta yanda har shari'a da hankali za su yi hukunci a sakamakon abin da suka gani a zahiri daga wannan jikin, sai mashi kai wannan tabbas mutum ne. Shari'a da hankali su yi wannan hukuncin a sakamakon abin da suka gani a zahirinka akan cewa wannan mutum ne wanda yake wato kenan mu'tadil, wanda yake mutawassit, wanda yake wato kenan aqil, wanda yake abubuwan shi da awo da wato kenan muwazana da lissafi da abin da ya kama da wannan. Har ya zama shari'a da hankali sun maka wannan hukunci akan cewa lalle kai mutum ne, kai ba dabba ba ne. Wal insanu shar'i, to wane ne wannan dan adam na shari'a? Dan adam wanda mutum da shari'a ta kira shi dan adam, ba mutumin da mutane suka kira shi dan adam alhalin shar'an shi ba dan adam ba ne, wato a cikin batin din shi wato kenan shi dabba ne. Mutum shar'i shine wa? Wal insanu shar'i huwa allazi yunazzimu sulukahu wifqa ma yatatallabuhu shar'. Mutum A shari'a, mutum na shari'a, mutumin shari'a shine wannan wanda yake nizamantar da rayuwar shi, suluk din shi, wanda wato kenan yake tsora suluk din shi, ya wato kenan tafiyar da shi daidai gwargwadon abin da shari'a take buƙata. Ajib, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taba ganin wani mara hankali a ƙwaƙwalwa yana tafiya, sai ya ce masa abban shi, me za ku ce ma wannan mutumin? Sai suka ce mashi mahaukaci ne wannan. Sai ce a manzo Allah ya ce musu ku ce mashi mara lafiya. Yace musu mai hankali, al-aqlu ma ubida bihi Rahman waqtusiba bihi al-jinan. Wannan shine hankali. Yana ce masa hankali shine wannan abin da aka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi, aka kuma nemi aljanna da shi. Amma wannan da kuke ganin yana tafiya akan hanya, lalura ce ta same shi, shi wannan ba shine mahaukaci ba. Mahaukaci shine mutumin da ya bijire ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama ya ƙi bauta ma Allah, ya ƙi nemi aljanna Allah madaukakin sarki da rahama din shi. Wannan shine mahaukaci na hakika. Amma wannan da ke yawo akan bola sunan shi mara lafiya. A istilahin manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wannan ba shine mahaukaci ba, wannan mara lafiya kenan sunan shi. So dan adam, insan, mutum na shari'a shine wanda ya tsara rayuwar shi daidai gwargwadon abin da shari'ar Allah subhanahu wataala take buƙata ta nema. Yakunu zahiruhu ka zahirin rasulil akram, ya zama wato kenan zahirin shi ya zama kamar zahirin manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In aka ganka sai aga carbon copy din manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me Allah ta'ala yake? Walakum fi rasulillah uswa hasana. Ha, abin da yake faɗi a saba da abin da ke cikin alqur'ani ne ko ba lura ba? Kuna da uswa, abin koyi kyakkyawa a manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ba kowa ba, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseeran, ga wanda yake yana fatan haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama, kuma ya tuna Allah subhanahu wa ta'ala da yawa. Ya zama ba a ce batin ɗinka ya zama batin ɗin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wannan ba zai yi ba saboda haqa'iqin da kuka yi wuqufi akai daban-daban ne. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wuqufi akai daban ne da abin da kai wuqufi akai na ma'arifa da sanin Allah madaukakin sarki. Ana magana akan zahirin ka ya zama irin zahirin manzon Allah Muhammad. Wannan wani abu ne kuma wanda yake zai yiwu ko ba lura ba? To kamar da kanka ya zama kai wanda ya ganka kharijan, to shikenan sai ya ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a waje yana tafiya. Sabon manzon Allah sun kasance haka. An ce saboda tawabi'un manzon Allah da yanda yake bayyana a zahirin shi da abin da ya kama da wannan, idan mutum ya zo yana neman shi baya gane ko wane ne shi, sai ya ce musu daga cikin ku wane ne Muhammad? Sai ya ce mashi gashi nan ga Muhammad ɗin nan. Ko ba lura ba? Ya zama to zahirin ka ya zama zahirin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yaktadi bin nabi al-azim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zama yana koyan, yana kwaikwayon, yana wato kenan bin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa yata'assa bihi, ya kuma yi koyi da shi manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nan fi jami'i harakatihi wa sakanatihi, a cikin dukkan motsin shi da shirin shi, duk harkokin, duk ayyukan shi gabaki ɗaya, da dukkan taharukat shi da sakanatin shi gabaki ɗaya, a ga ya zama yana koyi. Wato shine ma'anar zahirin ka ya zama zahirin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'anar shi ita ce ya zama kana koyi da shi manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam din a dukkan tasarrufat ɗinka na cikin duniyar nan gabaki ɗaya. Wa fi jami'i ma yaf'alu wa ma yatruk, kuma ya zama yana koyi da manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a dukkan abubuwan da yake aikata da kuma abubuwan da yake bari. In ka aikata abu, ya zama ka aikata shi dan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haka manzo Allah ya koya maka. In ka bar shi, ya zama ka bar shi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haka manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koya maka. Nas ɗinka yanzu ba ta daga cikin abubuwan da kake lissafi a lokacin da kake aikata aiki ko kake barin aiki. Abin da kake lissafi shine muwafaka da shari'a da abin da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo, a bari da aiki ko kuma aiki da bari. Wa hadha amrun mumkin, kuma wannan wani abu ne mai yiwuwa. Karka ɗauka cewa wani abu ne wanda ke mustahil, dan Allah madaukakin sarki baya kallafa mana abin da ke ba mu da tsaka akai ba za mu iya aikatawa ba. So wannan wani abu ne wanda ke mai yiwuwa, li'anna, saboda me? Li'anna ja'la zahir misla hadha alqa'id, saboda mutum ya maida zahirin shi ya zama yayi kama da wannan shugaban, wato wa kenan? Manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum ya maida zahirin shi ya zama yayi kama da wannan shugaba din, amrun maqdurun, Wani abu ne wanda yake mai yiwuwa, wanda yake mutum na da kudura akan ya aikata shi. Li ayyi fardin min ibadillah, wani abu ne mai yiwuwa ga kowane daga cikin bayin Allah subhanahu wataala. Kada ka kuskura ka yaudari kanka akan cewa ba za ka iya wuce inda kake yanzu ba. Wannan yaudara ce ta kai, kuma waswasa ce daga shedan, kuma ba za ta iya zama maka uzuri a gaban Allah subhanahu wataala ba. A ce maka zo ka bi Allah, ka ce sai Allah ya ga dama, ka ce Allah ya shirye mu, ran da Allah ya shirye mu ran insha Allah za mu shirye mu. Ko ba lura ba, kada ka kuskura ka ɗauki wannan wato kenan kuskure din ka ce ba zai yiwu ba. Wani abu ne mai yiwuwa. Abin da kake buƙata shine azama. Baka da azama ne sai baka kai ka samu abin da ake magana akai nan ba. Kada ka kuskura ka kashe kanka nafsiyan, ka ce ba za ka iya ba. In kai haka wato kenan kamar ka takaita a rahama Allah subhanahu wataala kenan, wato kenan Allah ya gama bayi. A kada ka kuskura kai wannan, kada ka yanke ƙauna daga rahama Allah subhanahu wataala. La taqnatu min rahillah. Ko ba lura ba, kowane dan adam zai iya yin wannan. So kada ka yanke ƙauna, kuma kada ka ɗauka akan cewa ba za ka iya wuce inda kake yanzu ba. Allah ya halicce ka saboda ka wuce inda kake a yanzu ne. Babu ƙarshe a wurin kamala, saboda Allah madaukakin sarki baya da ƙarshe. Saboda haka kuma kamala tana zuwa ne a sakamakon sanin Allah subhanahu wataala. Tunda ba ƙarshe a wurin sanin Allah, abin da yake nufi shine ba ƙarshe a wurin kamala. Saboda haka ba haka Allah madaukakin sarki rubuta maka ka zauna ba, kana iya wuce haka. Kana bukatan kai azama akan cewa kana so ka wuce haka din, sannan sai Allah subhanahu wataala sai ya taimake ka, ya baka tawfiq, sai ka kana tafiya akan ita hanyar tashi. Wa'lam, kuma ka sani akan cewa anna tayya ayyi tariqin fil ma'arif al ilahiyya, cewa bin kowace hanya, ka sani akan cewa bin kowace hanya ta wato kenan neman sanin Allah subhanahu wata'ala la yumkin, baya yiwuwa illa bil bid'i bi zahiri shari'a. Wajibi ne ya zama ba zai taɓa yiwuwa ka kai ga Allah maɗaukin sarki ba sai ka fara da bin zahirin shari'a. Kada ka ce yanzu ka wuce shari'a ka koma hakika ne, saboda haka taklif din shari'a ya sauka a kanka, sunan ka batacce yanka haka, batacce na ƙarshe. Ko ba ka lura ba, ka ce yanzu kai baka bukatan shari'a, baka bukatan sallah, baka bukatan azumi, baka bukatan taha, baka bukatan kaza kaza, saboda sunan ka rabani. To batacce sunan da ba rabani ba, sunan ka bal, sunan ka shaytani ba, sunan ka rabani ba. An lura, ka sani akan cewa bin kowace hanya, kama kowace hanya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala baya yiwuwa aslan ba tare da an fara da bin zahirin shari'a ba. Shi zahirin shi ke kaiwa ga batin, jikin shi ke kaiwa ga ruhi, shari'a ita ke kaiwa ga hakika. Ko ba lura ba. Wa ma lam yata'addab al-insan bi adabi shari'ati al-haqqa, ko matukan nan adam bai ladabtar da kanshi da laduban shari'a ta gaskiya ba, shari'a musulunci, la yahsal lahu shay'un min haqiqati al-akhlaq al-hasana, ba yanda za a yi ya iya kaiwa ga kowane irin abu, komin kankantan shi, daga kyawawan dabi'u. Matukan mutum bai ladabtar da kanshi da shari'ar Allah subhanahu wata'ala ba, don zamantar da kanshi akan bin shari'ar Allah subhanahu wata'ala da bin ta shari'a ta zahiri, ba yanda za a iya kai ga haka kama kanshi akhlaq. So mutum ya cire kanshi daga cikin irin wannan kuskure din akan cewa shi zai kai zuwa wurin Allah direct. Allah ya sani akan cewa ba zai yiwu ka kai direct ba sai ka bi ta wannan hanya din. Ka fi Allah sani ne ko ka fi Allah hikima? Da Allah subhanahu wataala ya sa wannan shari'a din ya ce a bi hanya a bi ta zuwa gare shi, yayi kuskure ne ko akwai wata hanya daban da ta ce wannan ne amma Allah bai gano ta ba, shi sai sa kai ne ka gano yanzu. A antum a'lamu amillah, ku ne kuka fi sani ko Allah subhanahu wataala shine ya fi sani? Tabbas gaskiya ne akan cewa Allah ya sa mana bauta ne ba domin bauta ba. Hadafin mu a wurin bauta ba shine bauta ba, hadafin mu shine Allah subhanahu wataala. Ko ba lura ba, Allah da gaske ne cewa Allah ya sa mana bauta ba dan bauta ba, Allah ya sa mana bauta ne domin kaiwa ga Allah. To amma Allah ya sani akan cewa ba hanyar da ake kaiwa zuwa gare shi in ba ta nan din ba. Kai ka zo ka ce ka gano tunda Allah ɗaukin sarki ya sa mana bauta don kaiwa ga Allah ne, to kai ka gano hanya direct zuwa Allah ba sai ka bi ta bauta ba. A tacce sunan ka idan kai haka. Gaskiya ne kamar yadda nake akan cewa hadafin bauta shine kaiwa ga Allah. An lura, ba shi ita shine bautan ba. Mu ba mu yin sallah dan sallah, ba mu yin azumi dan azumi, ba mu yin jihad dan jihad, ba mu yin shahada dan shahada. Muna yi ne saboda mu kai ga Allah subhanahu wataala. Amma ba zai yi ka kai ga Allah ɗaukin sarki ba sai ka bi ta wannan hanya dan. Ba wata hanya, ko da akwai wasu hanyoyi da suke kaiwa ga Allah ɗaukin sarki, to Allah ya san wannan ita ce direct, shi yasa ya sa maka kabi. So rudi ne daga shedan da kuma jahilci.
Mutum ya ɗauka akan shi akan cewa wai akwai wata hanya da za a kai ga Allah madaukakin sarki direct ta hakika ba tare da an bi shari'a ba, mustahil, wannan ba zai yiwu ba. Ko da zai yiwu, wannan shi yafi, kuma Allah bai nuna maka wancan nan ba, wannan ita ce Allah madaukakin sarki nuna maka. Ba zai yiwu ya zama mutum ya kai ga wato kenan kyawawan ɗabi'u ba matukan bai ladabtar da kanshi da ladubban shari'a ta musulunci ta zahiri ba. Kama la yumkin an yatajalla fi qalbihi nurul ma'rifa, kamar yadda ke bayan da za ya zama cewa hasken irfan ya yi tajalli a cikin zuciyar shi matukan bai bi ta ibada ɗin nan ba. Ko ba lura ba, ibada ita ce wato kenan asirin irfan, shari'a ita ce asirin irfan. Kada kuskure ka wato kenan ranya wani abu daga cikin ayyuka na ta'a. Akwai hadis akan cewa kada ka wulaƙanta wato kenan ta'a bin Allah subhanahu wata'ala, domin Allah maɗaukin sarki ya ɓoye yardan shi a cikin biyayya gare shi. Ajib, wato kenan bayan da za ka samu yardan Allah sai ta hanyar da'a gare shi. So kada ka rena da'a, komin kankantanta kada ka raina, domin akwai yardan Allah subhanahu wataala a cikin wannan. Kamar yadda yake cewa kada ya zo a hadis, ku daina wulaƙanta bayin Allah, domin Allah ta'ala ya ɓoye waliyan shi a cikin bayin shi. Ko ba lura ba, kaga mutum kana wulaƙanta shi, kana ganin shi wane ne kaza kaza da sauransu, baka san wani tanadi Allah subhanahu wataala ya ma wannan mutum din ba. In kaga bayin Allah wa sarki, kaga mutane ka ba su kawai inda ka san su, kada kai musu hukunci dan baka san me matsayin sa a wurin Allah subhanahu wataala ba. An lura. Saboda haka ya muke cewa ba zai yiwu haske na irfan na ma'arifa na sanin Allah subhanahu wataala ya tajalli a cikin zuciyanka ba matukan baka da hanyar shari'a ba. Wa taktashifu lahu al-ulum al-batiniyya wa asrar shari'a, kuma bayan da za a zama ilmumuka na batin da asirai na shari'a su buɗe mashi iktishafi da inkishafi da infita, matukan baya da hanyar shari'a nan ba. Saboda haka za ka iya gane kuskuren mutumin da yake cewa a ilimin addinin musulunci baya da amfani, abin da yake da amfani shine ka haɗa ku dangantaka da Allah. Ta ina za ka bi ka haɗa dangantaka da Allah nan? Ta wace hanya za ka bi? In ka ce kada a karatu, kada a san addinin Allah, kada a san shari'a, kada a san Allah, da wani tsani za ka san Allah subhanahu wa ta'ala din? Wannan waswasa ce daga shaitan. Wa ba'da inkishaf al-haqiqa wa zuhuri anwar al-ma'arif fi qalbihi la budda min al-istimrar. To lokacin da mutum ya bi shari'a din, ya zama ya kai ya samu inkishaf na haqiqa din, kuma haske na ma'arifa yayi zuhuri ya tajalli a cikin zuciyar shi din, to wajibi akan shi kada ya tsaya a nan, ya ci gaba still, saboda mun ce kamala ba ta karewa. La budda min al-istimrar fi at-ta'addubi bil adab ash-shar'iyyah adh-dhahiriyya aidan. Ko da mutum ya kai ga irfan, ya zama wali daga cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala, ya fahimci Allah ta'ala din, duk da haka wajibi akan shi ya ci gaba da tafiya da aikata zahirin shari'a din. Ba wani mutumin da ya san Allah subhanahu wa ta'ala kamar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam itlaqan, tun daga mutanen farko har na ƙarshe. Wa ana awwalul muslimin, inji manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ni ne na farko daga cikin wanda suka mika wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To manzon Allah har ya bar duniya yana aikata shari'a ta zahiri. Kai ya kai zaka iya ta ka kai wani matsayi wanda yake ka bar shari'a, saboda yanzu kai ka sauka kai da yaqin, wa abudu rabbaka ta yati kan yaqin, yanzu ka kai ga yaqini. Ta nan ne za mu gane wa min huna na'rifu butlana da'wa man yaqul. Daga nan ne za mu gane batancin da'awan mutumin da ke cewa innal wusula ila al-ilm al-batin yakunu bi tarki al-ilm al-zahir. Daga nan ne za mu gane batancin wannan da'awan cewa to kenan in kana so ka kai kaiwa ya zuwa ga ilimi na batini, wanda yana haƙaƙuwa ne kawai ta hanyar barin ilimi na zahiri. Wannan bata ne, wannan butlan batil, wannan irin magana din. Ko kuma la hajata ila al-adab az-zahiriyya ba'da al-wusul ila al-ilm ila al-batin, cewa wato lokacin da mutum ya riga ya kai ga batini da hakika, to shikenan yanzu baya bukatan shari'a. Wannan duk bata ne. Wa anna hadhihi ad-da'wa tarji'u ila jahli man yaqulu biha. Irin wannan da'awa din tana komawa makomanta ita ce jahilci mai ita magana. Kowane ne shi wannan mutumin wanda yake cewa in ka kai ga Allah shikenan baka bukatan shari'a, ka yi fana'i, ko ka ce Fatima ta roƙa maka, ko Imam Ali ya ce ka daina bauta saboda ka san shi, shikenan yanzu zaka je ga Allah, ko abin da ya kama da wannan. Zaka je ka SKC maka bara'a da abin da ya kama da wannan. Wa jahlihi bi maqamatil ibada, kuma wannan yana koma zuwa ga jahilcin mutum ga makamomin nan ibada nan, wa darajatil insaniyya, darajojin mutum da mutuntaka. Wala alli kila atawaffaq, inji Imam, kila in samu dama insha Allah li bayani ba'd hadha al-amr fi hadhihi al-awraq, kila zan samu dama wani lokaci in yi bayanin wasu daga cikin wayannan abubuwan wato da nake gaya muku yanzu Da yalwa kaɗan insha Allah. Lokacin da ya zo wannan bayanin, insha Allah kila za mu samu kari akai. Yanzu za mu tsaya nan sai jalasa ta gaba insha Allah. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.